Sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, annabi ya ce, innaha satakunu ba'di atharatun. Annabi ya ce bayan bayana, bayan mutuwata, bayan wucewana, za a samu san kai da fifiko a cikinku. Za a samu san kai da san rai a cikinku. Wa umurun tunkirunaha, da abubuwa da lamura wanda za ku riƙa kyamansu, ba kwa san su, za ku jena maku kunci a rai. Annabi ya ce za ku samu wannan lamari bayan wucewa da. A ina za a same shi? A wajajen shugabanni. A wajajen wa? Shugabanni. Za ku ga san rai, za ku ga san kai da lamura wanda zuciyarku ba ta so, da hukunci da doka wanda ba kwa so. Qalu ya Rasulullah, ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya kai manzon Allah, fa ma ta'muruna? Yanzu idan wannan lamari ya faru, da wani irin mataki kake mana umarni da shi? Me za mu yi idan mun samu kanmu a wannan lokaci? Kaga sahabbai suna tambaya saboda ko sun samu kansu a wannan lokaci ya za su yi. Qala, sai annabi ya ce, tu'adduna al-haqqa allazi alaikum. Idan kun samu shugabanni masu san rai, masu son kai, Allah, annabi ya ce ku ba su haƙƙinsu na biyayya da ya rataya a wuyanku. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, sannan ku roki Allah haƙƙin da ke wuyansu. Dan ku yanzu ba za ku ke fada da su ba, amma Allah yana iya fada da su. Sai ku roki Allah ya kwato muku haƙƙin ku, amma haƙƙinsu ku ba su. Yanzu an samu kai a cikin wannan lamari ko ba a samu ba? Tsundum ko? San kai. Yanzu in ka ji ana maganan doka a Najeriya, to akan talaka ake yin ta. Haka ne ko ba haka ba? Dan mai mulki ba za ka ji wannan ba. Yanzu ƙasan nan, farkon yaudaran da aka fara yi tun daga kan 'yan siyasa lokacin da aka wannan gwamnati ta kafa gwamnati, shine ƙoƙarin cewa babu wani mara lafiyar da zai riƙa zuwa waje neman lafiya, a gida zai nemi lafiya, don a inganta wa asibitin wa gida ko sun ɗabbaƙa ta. In rashin lafiya ya kama, suna tsayawa a ƙasar waje suke tafiya. In 'ya'yansu suna rashin lafiya, suna tsayawa a ƙasar waje ake kai su. Sannan suka sake cewa ba ɗan mai mulkin da zai sake barin ƙasar nan ya tafi wani ƙasa neman karatu, a ƙasar zai yi. Akwai wani ɗan mai mulki da yake karatu a ƙasar nan? Babu. Mutum ɗaya ne ya taɓa kwatanta, shi ma daga baya ce to 'yan bindiga sun yawa. Shi ne gwamnan Kaduna da ya sa yaron shi a makarantar wa gwamnati domin ya inganta wa. To da 'yan bindiga suka yawaita, suka fara kai hare-hare makarantu, sai ya zame yaransa, kwana 2 aka daina ganin yaron. To kaga wannan son kai ne ko ba son kai ba ne? Yaro ya fi yaro ne? Rai ya fi rai ne? Da matsala ta same su za su harba su wa, amma kuma ba shi ke hana su mutum ba. Ko yana hana su mutuwa? Zai hana su mutuwa. Sannan idan mutum ya taka doka, idan mai mulki ya taka doka a ƙasar nan, ko wanda yake da kuɗi da kariya, za a ga ba za a iya taka shi ba. Kaga mutum ya saci miliyoyin kuɗi ko billions of naira shi kadai, amma sai ga an je kotu ana wasa da hankalin mutane. Amma sai ka ji an kama mutum ya saci waya, wannan sai a banka mai taya, ko ya saci kuɗi wannan sai ka ji. Da za ka je gidan yari za ka yi mamaki. Ka je ka tambayi mutanen da ke gidan yari wanda aka kukulle su, ka tambaye su ɗaya bayan ɗaya laifin me suka yi aka zo a kulle su. Za ka ji daga wanda 100,000 ne ya sa aka zo a kulle shi, sai wanda 50,000 ne. Su ne fa a gidan yaron. Dama annabi ya ce yana daga cikin abin da ya halaka mutanen da su gabace ku, idan ɗan mai mulki ya yi laifi sai a ɗaga masa kafa, in ɗan talaka yi sai a tsaye masa da haddi. Ba haka ba ne? Yanzu idan mutum na da kuɗi a ƙasar nan, Duk satan da zai yi, dabara da suke, in ya saci biliyoyin naira, shine ba za a turo EFCC ba su zo su ce za su tuhume shi ba? To su ma sun zo sai ya yaga musu nasu, ya yaga musu rabansu, ya ce ku tafi ku bani waje. Ko biliyan 1 ya yaga musu, ya ce ku tafi ku bani waje, ba za su sake zuwa gidan shi ba. Ba haka ba ne? Daga nan idan sun gama, sai lauyoyi su zo ko za a je kotu, za a je kotu. Sai ce ku lauyoyi ne, mai matsalar ku ne? Kuma ku zo ga naku. Ana mika masa nasa, sai an daga ƙara. Daga nan shi kenan ko kowa ai ya ga mishi nashi, shi kenan sai a bashi ya ci gaba da labaransa. Kowa na ba dai ba yake yi. Shi yasa suka tashi sata da yawa suke sata, saboda ya san ga kuraye da zo, kuma dukkan masu cewa ya sata din su ma dai ba suke sata suke so su yi zuwa. Da haka da sun zo sai ce to ga naku, kowa sai a yayi ga mishi, a yayi ga mishi. Lokacin da gwamnatin nan ta fara tun farko wasa-wasa, da a ce Allah ya taimaka ta ɗore haka, da ƙasar yanzu ta gyaru. Da lokacin da ake cewa za a ja layi, ba haka ake cewa ba? Mutanen nan suka dinga dawo da kuɗin da suka sata. Aka riƙa dinga tsintan kuɗi a dazuzzukan filayen jirgi. Sai ka ji an ce an tsinci maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske, wani ya zo ya ajiye ya gudu saboda yana tsoron tuhuman wa Muhammadu Buhari. Yanzu fa kowa ya kame ga maka. To in ba ku sani ba, yanzu ne ake asalin sata. Ba na cewa ba sata wannan gwamnatin ba. Duk wanda ya ce maka baya sata, ba a sata wannan gwamnatin, azzalimi ne, makareci ne, mahayinci ne. Asalin sata yanzu ake yin sa. Ka san sata mai hujja, mai lasisi, ita ke yanzu. Kashe maraba kawai ake. Ba an ce an kwato kuɗaɗe daga hannun ɓarayin ƙasa ba? Gaya min me aka yi da shi a ƙasar nan. Gaya ma amfanin me aka yi da shi. Ba an so ba. Sata ce ta sace sata, an baka sani ba. Sata sata sacewa sata. Allah ya kyauta. To annabi ya ce in kun samu kanku a wannan lokacin da za ku ga me ake kira san kai, annabi ya ce kar ku damu. Duk da haka kar ku fito ku yi bore, ku ba su hakkin su, ku nemi naku a wajen wa? A wajen Allah. Shine abin da ake magana a kai. Ku ba su hakkin su, ku nemi naku a wajen Allah. Ga hadisi daga Abi Yahya Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu, ya ce anna rajulan min al-ansar qala ya Rasulullah. Wani mutum daga cikin mutanen garin Madina ya ce ya manzan Allah, ala tasta'miluni kama sta'amalta fulanan? Ba za ka bani shugabanci ba kamar yadda ka ba wani da wani shugabanci? Ni ma ban shugabanci ma, ni ma zama shugaba. Yake gaya mawa? Yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san me manzo Allah ya ce masa? Fa qala, sai annabi ya ce masa innakum satalqauna ba'di athratan atharatan. Za ku samu abu mai suna san kai bayana. Za a yi san kai, za a nuna fifiko tsakanin talaka da mai kuɗi. Haka ne? Fasbiru hatta talqauni alal haut. Annabi ya ce ku ci gaba da yin haƙuri har sai kun zo kun riske ni a bakin tafki ranar alkiyama. Ku ci gaba da haƙuri har sai kun zo kun riske ni a bakin wa? A bakin tafki ranar alkiyama. Ta da bore ba naku ba ne, fito na fito da su ba naku ba ne. Haka ne? Ba wa'inda suka fi aiki da irin wannan wasiya ta manzala kamar sahabbai da tabi'ai. Dan yana da wahala gaskiya a samu shugaba da ya zalunci irin zaluncin da Hajjaju ya yi. Amma ka taba jin sahabbai sun mai bore, sun fito sun yi zanga-zanga, sun fito sun ce a kwabe shi? Sai dai su faɗa mai gaskiya su iya kashe su. Gaskiya kam suna faɗi don ba su yi shiru ba. Ba su yi shiru ba sai da suka faɗa kan cewa lalle fa kayi zalunci. Irin su Ibn Zubair, Sa'id ibn Zubair, har lahira ya kashe shi. Irin su Ibn Umar, dan Sayyidina Umar, shi ya kashe shi, ya kashe dan Sayyidina Umar, ya kashe Dan wa kuma tsayin sai na Umar sahabin manzo Allah ne, shi kuma Hajjaji fa ba sahabi ba ne. Amma Allah ya dora mai shugabancin su. Ya kashe sahabbai, Allah ya yawa da su. Shi ke huduban juma'a, shine limamin juma'a, kuma shine sarki.